Jama'a, assalamu alaikum. Barkamu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Zo Mu Zauna, wanda ni Ziyatul Haq Usman Tahir ke gabatar muku a kowane mako. A wannan makon, zaurenmu na Fact Hausa yayi babbar baƙuwa. Ƙanwata ce, kuma tana nan a talabijin ɗinku da wayoyinku kusan kowane sati a shirin Manyan Mata da kuma Allura Cikin Ruwa. Wato Rabi'a Sulaiman. Kuma kar mu manta, SA ce a garin Katsina ta Malam Dikko Raɗa. Ko?
Haka ne.
On digital media.
Media.
Masha Allah. Kafin mu zurfafa bayanai, za ki ɗan ba mu takaitaccen tarihin ki?
To, sunana Rabi'at Sulaiman Kurfi.
Rabi'at Sulaiman Kurfi.
Mutane da yawa suna kira na Misha. So, an haife ni Abuja, amma mu 'yan Dutsen Mai ne a jihar Katsina.
To me zaki amfani da Kurfi?
Work relationship ya sa babanmu ya samu wannan alaƙar shi da 'yan Kurfi. Ya sa everyone thought he is from Kurfi.
Kurfi.
So they kept calling him Alhaji Sula Kurfi, Alhaji Engineer Sula Kurfi, Alhaji Sula Kurfi. So that was how we all got the name.
Allah sarki. The name.
Yes. So amma mu 'yan Dutsen Mai ne.
Ya aka yi kika tsinci kanki a Kannywood?
Yadda aka yi na tsinci kaina a Kannywood, ba Kannywood bane at first. Arewa 24 ne. Sun fidda wannan talla na suna neman jaruma Kairiya a lokacin. So sai na ga aka turo man script din, aka ce da Allah role din kamar yayi fitting ɗina, I should send an audition monologue kenan ta waya. Na tura masu monologue, bayan sun gani suka tantance ni a mataki na farko, sai suka ce man in je Kano for physical audition. So bayan na je na yi, na ci wannan role din, na je na yi Kairiya. So bayan nan A Kwana 90.
Kairiya a wani Kwana 90.
Yes. Bayan nan sai Abdul Ahmad, jagora kenan.
Mai kwashewa.
Yes. Ya yi posting yana neman wadda za ta maye gurbin Aisha Tsamiya a fim ɗin Manyan Mata, wato role ɗin Nadia wanda kowa ke kira na da sunan yanzu. So a lokacin da ya yi da wannan sanarwar, mutane sai suka yi tagging ɗina, bai ma san ni ba.
Ai gina yanayi da ita ne.
Da aka yi ta tagging ɗina, sai ya yi man DM, ya ce man salam, ce alaikum salam. Na gaida shi, ce actress ce kin ce mashi eh. Sai ce haba, shi bai taɓa gani na ba, wani fim na yi? Na gaya mashi, ce to da yake abubuwa suna masu yawa bai cika kallo ba. Sai ce da Allah if in zan iya, ina nake zaman? Ce mashi ina Abuja. Ya ce to idan zaki iya, da Allah ki zo Kano so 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 date, za mu yi maki audition for the role if you are interested. Na ce mashi to na gode. Time din yayi, na je na yi audition wurin mutane kusan 10 kaina. To na yi audition din saboda gaskiya role din, kin ga role din wata ne zan hau, so abu ne wanda you have to be very careful in selecting. Sai na ci audition din.
Masha Allah.
Yes. Da na ci, still dai they went and do one or two meetings dai, suka dai ƙara yi man audition second time da wasu panel din daban.
To. Daban, eh.
Nan ma na ƙara ci. To haka nan dai na tsinci kaina a Kannywood.
Yanzu banda Manyan Mata da Kwana 90, sai da Allura Cikin Ruwa. Sai waɗanne kuma kika yi?
Na yi Halimatu, na yi playing role ɗin Yaya Sa'a. Na Yes, ana yi.
Shi ma har yanzu ana yin shi?
Na yi Zuciya, na yi playing role ɗin Asma'u. So wa'annan dai gaskiya due to one or two things ya sa ban ci gaba da yi ba.
Asma'un kenan?
Eh, da Asma'un da Yaya Sa'an duk.
Baki ci gaba da yi ba.
Ban ci gaba da yi ba.
Na wani kamfani ne da wani kamfani?
Ɗaya na Ahuk Production, ɗaya kuma na 'Yar Agadas.
Yar Agadas. A Kannywood, yaya ake biyan ku? Per episode ne ko per season?
Zan yi magana akan kaina ne. Per season ake biya na.
Eh, kuma kaman yanzu season ɗin Manyan Mata ɗaya kamar aka biya ke kai nawa?
A ai ba zan iya fitowa in faɗi maki nawa ake biya na ba a national TV.
To.
Kowa ya kalla.
International ne mu.
To kin ga international.
Duk duniya ana ganin mu.
To kin gani, duk duniya ana kallon ku, in fito in ce kaza ake bi na, ake biya na. Maybe waɗanda suke dan tausaya man suke tunani a wannan bata da kuɗi, su fara kallon tana da kuɗi, waɗanda suke kallon a'a.
A ana biyan ki da kyau kenan.
No, kin san wasu suna maka kallon akwai kuɗin.
Wanne ne no? Ana biyan ki da kyau din ne ko ba a biyan ki da kyau?
A'a, wasu suna kallon ana biya da kyau, wasu suna kallon ba a biya.
Ana biyan ki da kyau ko ba a biyan ki da kyau?
Ni dai fa ba zan faɗi ba.
Walillahi alhamdu.
Amma dai alhamdulillah.
Alhamdulillah alhamdu.
Alhamdulillah.
To wannan tambayan kuma shi ma sai kin an samu shi. Allura Cikin Ruwa kamfanin Two Effects ne.
Manyan Mata da Mai Kwashewa ne, Mai Kwashewa mutumi na ne. Wanne ne suka fi biya mai kyau?
Daɗewar da nake a Manyan Mata da na je ne Allura Cikin Ruwa, ban daɗe haka ba. But duka ba zan iya kushe ko ɗaya daga cikin
Ba mu ce ki kushe ba, na ce waye fi biya.
Ni dai duk sun biya ni da kyau. In ma dai Ba wanda ya fi yawa, duk sun biya ni daidai gwargwadon aikin da na yi.
Wanne ne fi yawa? Iri ɗaya ne salarin ya zama? Ai wannan kin ce kin fi dama.
Ai ba yadda za a yi salarin ya zama iri ɗaya.
To wanne ya fi biya, wani biya ya fi kyau?
Ni fa ba zan ce maki gashi ba kawai saboda
A wani set kika fi jin daɗi? A wani set kika fi jin daɗi? Wani zaki ansa ai?
Zan iya ansa maki mu'amalar da muka yi tsakanin da su, akwai girmama juna tsakanin duka production ɗin guda biyu.
Da mijin Alluran Cikin Ruwa da mijin Manyan Mata, wani miji kika fi jin daɗin aiki da shi?
Tsakanin Ok, jin daɗin aiki? Dukansu fa, saboda shi wancan za a yi wasa, za a yi raha.
Wanne?
Zaid kenan.
Na Manyan Mata.
Za mu yi wasa, za mu yi raha, a yi wasa dariya ci Nadiya na kaman ko a zahiri ma kin tsane ni ne, amma we are very good friends. Muna mutunta juna sosai da shi.
Baba mai Shinkufa.
Shi kuma gaskiya ban taɓa haɗuwa da shi ba Sai a wannan set ɗin.
Sai a set.
Sannan shi ma gaskiya lafiya lau za a ce. Aikin ya tafi smoothly yadda ake so.
Yanda ake so. Role ɗinki na Allura Cikin Ruwa da na Manyan Mata sun yi hannun riga. Ya kika yi balancing, musamman na Allura Cikin Ruwa? Yanda kika fito kamar baki san daɗin kanki ba.
Role ɗina na Manyan Mata gaskiya ba ni bace.
Eh, zan iya wannan shaidan ne ma.
Eh, ta fanni ɗaya zan iya cewa ni ce ta in kin lura Nadiya duk matsalar ta za ta iya tsayawa ta yi ma mutum faɗa. So wannan I can say ni ce. Role ɗina kuma na Zinariya. Shi ma za ki iya shaida from status ɗina.
Eh, cewa ke ce.
Soyayya ce ake afkawa gaba ɗaya.
Eh, aikin hopeless romantic ne abin da Bature yake faɗa.
To ni ce gaskiya, saboda wallahi wasu dialogue ɗin da nake karantawa, idan aka ce maki yadda kika san ni na rubuta.
Kuma kin taɓa yin sa a zahiri ina ko?
A wannan lokacin ma zan iya ce maki Yes.
Ana cikin wannan hidima. Ke shashasha ne dai kawai a soyayya.
Ba kai, wa'inda suka sani sun sani.
Da kika yanke shawarar zaki shiga Kannywood, yaya mahaifiyarki musamman ta ɗauki wannan batu?
Mutane ma har gani suke kamar ko last born ce ni, ni ce 'yar auta, saboda komi mama ce ni. Tun ina 'yar karama a gida za ki ga step siblings ɗina da 'yan gidanmu ana tsokana ta, ana a taɓa ki kaɗan ki ce mama. To ni haka nake. In bacci nake ji mama, in tashi ne mama, in laifi na yi, the first person, mutumin farko da zan fara kira a rayuwata maman mace. In abu ne na farin ciki, kafin in kira kowa sai na kira ta.
Masha Allah.
In wani rashin gaskiya na yi, zan ce mama na yi kaza fa. Zan kira ta first, na yi kaza fa. To a haka zalika kowane decision na rayuwata idan zan yi making, ita nake fara kira.
Masha Allah.
Ko kuma ita nake fara magana, mama ina so in yi abu kaza da kaza da kaza, ya kika gani? Sai ta ce to ni dai na san ki, ke yau ba ki nan ba ki can, kullum dai ya za ki samu
Taro da sisi.
Eh, kin san ni tun ba yau ba, kin san hustler ce ni, ina nan ina can. So to cikin yawon hustle hustle din nawa, sai na fara neman presenting irin wannan wanda kike yi.
Oh, masha Allah.
Idan na fara nema sai na gaya mata ga abin da nake nema fa. A gidan rediyo ne da gidan TV.
TV.
Duk wanda na samu ciki zan yi. Sai ta ce to.
Masha Allah.
To da lokacin magana fim, sadda magana fim ya taso, sai na yi mata magana, na ce mama an samu wannan abin mai alaka da TV, ina ɗan ɗari ɗari. Ba zan mance ba, wani lokaci kanwata, akwai wata kanwata ta fito ta nemi ta yi contesting for Miss Nigeria tun tana ƴar ƙarama. Irin tana da mugun rawar kai da son rawa. Maryam Egwal ake ce mata. Sai ake ce mata Maryam Yahaya da Rahama Sadau, su biyu ne a lokacin. In suna rawar su da waƙan sai a ce ɗaya Rahama Sadau, ɗaya Maryam Yahaya. Sai ni I was against it, ba ni goyon bayan haka. Sun ce mama wai ki ji yarinyar nan har take ansa Rahama Sadau. Sai ce man eh, me Rahama Sadau ɗin take yi? Ba fim take yi ba? Me fim sana'a ce, in tana so ta yi, in ta girma sai ta yi. So kin ga abin da ya bani ƙwarin gwiwan har tunkarar ta da wannan magana. Sai na tambaye ta ga abin da nake so in yi, fim ne, kin yarda? Sai ta ce man eh, ta yarda, ita ta san ni, ta san wace ce ni. Duk inda aka je aka ce kaza, idan nayi za ta ce nayi saboda na gaya mata. Idan ban yi ba Za ta ce ban yi ba, 'cause ita tana da wannan Yaƙinin a kaina.
Yaƙini.
Ta ce da ba ke bace, da wance ce daga cikin siblings ɗinki kowa ne. Zan iya cewa a'a, saboda baya bai zama transparent like you ba. Sai in ce mata to shikenan. Ranan kawai da za a fara ɗaura man kamara, wallahi coincidence ne, ban san fim ake wurin ba. Na ga an yi opening, ana neman mutane su zo. A tunani na kamar abu ne haka na exhibition, baje koli ko wani abu. Sai na je. Ina zuwa, ashe scene za a yi na fim. Ina ganin haka sai na koma gefe a nan cikin Abuja, sai na kira ta, "Hello mama, wannan fa wurin da na ce maki za mu je, gani nan fa na zo, amma fa fim ne." Sai ta ce to Allah ya bada sa'a, Allah ya yi albarka. Shikenan. So amma dai a lokacin I was ina tunanin brothers ɗina malamai ne, yan gidanmu mahaddata ne, ba su wa'azi ne, so yanzu ya zan yi in tunkare su? But su ma irin understanding ɗin da mama take da shi kaina, shi ma irin shi suke da shi kaina, saboda ɗaya daga cikin wanda na fi shakka ma ya zo wurina a location ina aiki, ba so ɗaya ba, ba so biyu ba.
Shi suke da Masha Allah. Ba na yawan ganin ki a cikin hidimar 'yan Kannywood. Me yasa hakan yake faruwa?
To wataƙila hakan yana da alaƙa da ba gari ɗaya muke ba. Majority ko mafi yawan 'yan Kannywood suna Kano. Hidimarsu duk a Kano suke yi. Ni kuma ina Katsina.
Bukukuna da yawa da aka yi, ina ganin mutane da ba 'yan wani garin ba sun je, ke ban ganki ba.
To akwai bikin da amaryar ina da alaƙa mai kyau tsakanin da ita, har anko na ta aje man wanda aka raba na kowa da kowa, Aisha.
Wanne kenan? Umaira.
Ta ce man ga ankon kinan, ga menene, sis, sai ya zo daidai lokacin ina exams. Ke ma kin sani lokacin.
Shi sa ki zo show ɗina ba.
Yawwa, shi ma shi yasa ban zo ba. Sai zo daidai lokacin ina exam, saboda ina masters program. Ban da wani choice dan in haƙura.
Ka haƙura baki je ba. Akwai raɗe-raɗe cewa kin yi aure. Ko satin baya da ya wuce ne? Aka ce an ɗaura miki aure. Da gaske ne ke ma kin ɗaura auren?
To, shi dai aure an ce ibada ne ko?
Ba da ni ne za mu yi wannan ansan ba.
Eh, to aure ibada ne. Kuma ibada tsakaninka ga Allah kake yin shi.
Eh, saboda haka sirri ne kenan?
Yes, sirri ne. Kamar yadda in ina Ko ma auren menene, in ina azumi ba zan fito in ce maki Anti Ziya yau azumi nake, ko in fito in posting social media in ce ina azumi ba.
Auren mutu'a kika yi?
To likewise ina son aure na ma ya zama haka. Marital status ɗina, ko ina da aure ko ban da shi, kawai akwai abin da Turawa suke yi, zaki ga da Miss da Mrs da MS ko? To ni I choose wannan title din na MS.
Akwai wani hira da wata 'yar Kannywood na da ta yi. Ya je viral, kowa ya gani. Sai ake maganan cewa ai artist mata na Kannywood masu rinjaye a cikinsu 'yan shaye-shaye ne. Kamar za a ce 90% kenan shaye-shaye suke yi. Wannan magana gaskiya ne?
To ni kin ga abin da baka gani ba, za ka yi shaida shi ba.
Sosai.
Tunda ni kamar yadda na faɗi maki kuma kika sani.
Ba ki shiga cikinsu.
Idan kin gani aiki muka je. Kuma kin san kawai duk wanda zai zo wurin aikin shi yana kasancewa cikin best behavior din shi, halin shi, ɗabi'unsa na tunda dai wurin aikin ka ka zo, inda kake neman abincinka, dole ba za ka zo cikin maye ba ko wani abu.
Na mai kyau.
Don gaskiya ni ban gani ba, ba zan ce haka ne ba, amma dai a wurin aiki kan ban taɓa gani ba.
Amma kin ji raɗe-raɗen ke ma.
Eh, ina gani ana faɗi yan comment section. So tari in ina karanta comments da dama, nakan ce yan comment section su ji tsoron su ji tsoron hisabi.
Allah.
Yadda za ka je akwai ranar tsayuwa, za su zo su yi defending comment ɗinsu.
Haka ne. To ina batun cewa kafin a baka role sai producer ya neme ka da lalata?
To shi ma ban sani ba, kamar yadda na gaya maki audition na yi. Role ɗina na farko audition na yi, na samu a Arewa 24.
Na biyu ma audition kika yi?
Role ɗina audition na biyu audition na yi, na kuma samu a Manyan Mata. Haka role ɗina na uku, wani wasu su ce suna son audition, wasu kuma su ce a'a, ta dace da role ɗin kawai a sata.
Yaya aka yi kika shiga Katsina State Government House?
Ni tun da aka fara movement ɗin His Excellency Malam Dikko.
Malam.
Tun da 'yan takarkaru suka fito, hankalina ya fi kwantawa Da malam.
Da malam.
Sai ina yi showing interest a lokacin kafin election. Akwai wani wanda na sani da ke da alaka da gwamnatin. Sai ya riƙa ce man, "Kina da basira, ki shigo a wannan tafiya tare da ke. Ki shigo." Na ce mashi kai anya, ina ta dai haka haka. Aka zo za a yi fundraising nan Abuja ne, ya ce tunda kina Abuja ki zo a je fundraising ɗin nan.
Ki fara shiga wannan harkar ta campaign. Na ce mashi to dai irin zan shiga ba zan shiga ba.
Ba za ki
Amma dai ina so. To nan dai sai na fara working akan content kan shi. Ina ta aiki kan content ɗin nan har Allah ya sa aka zo aka yi Aka yi zaɓe, aka ci.
zaɓe.
Bayan an ci zaɓe, sai akwai rumors a ɗan boko ya kwaso 'yan boko, ya yi menene, ya yi menene. Sai na yi wani bidiyo. Da na yi bidiyo, bidiyon ya yi covering duk wani agenda ɗin shi. From abubuwan da na kallo na shi, na samu highlight ɗin duk wani agenda ɗin shi da abin da yake son cimmawa a gwamnatance. Da na yi wannan bidiyon, sai bidiyon ya muka watsa shi, yana can, yana can, yana can, har Allah ya sa
ya je wayansa.
Ya je inda ya kamata ya je. Da ya je sai ya ce a kira ni. Aka nemo ni, aka nemo ni, aka kira ni, aka ce to ki zo Government House. Na je aka yi mai interview.
Masha Allah.
Ranar da aka yi mai
Duk inda kika je da ke sai an miki interview.
Wallahi sai an mai interview, kuma sai na ci.
Alhamdulillah.
Aka yi mai interview ɗin nan, bayan interview ɗin ya man questions masu zafi.
Shi da kansa?
Wallahi da kanshi. Masu zafi questions ɗin. Duk na ansa. Bayan na gama ansawa ya ce, "Menene matakin karatun ki?" Na faɗi. Ya ce to ki tura ma SSA, lokacin ne current yanzu chairman ne shi, ya ce ki tura ma Isa CV ɗinki. So sai na tura mashi CV, ya tura mashi. Before you know, Appointment approved.
an baki aiki. Ya haɗa Kannywood da Katsina State Government?
Da sauƙi, babu sauƙi. Da sauƙi, saboda wani lokaci aikina yana bani daman, Katsina State Government yakan ɗan bani daman da zan iya zuwa in je in yi abu ɗaya zuwa biyu in kuma komo wurin aiki. To amma abin da ce maki babu sauƙi, na taɓa samun matsala da wata producer saboda mun fara aiki da ita, sai aka zo aka ɗaga aikin due to su ma matsalar production. Da aka ɗaga sai aka dawo duk lokacin da suka yi ta sa man time gasar da zaki dawo. Idan time ɗin yayi sai su ƙara ɗagawa. To a haka har aka zo time ɗin da Ba daman in bar nawa aikin.
ba dama ki bar office.
Ita ma producer ta ce ba za ta Ba za ta ɗaga man kafa ba.
ɗaga miki kafa ba.
To ƙarshe dai wannan ayyukan da na yi duk sai dai cancelling ɗin shi aka yi.
Idan wata tana zaune yanzu a gida tana kallon ki, tana da sha'awan jona Kannywood, me za ki ce mata?
Ta zo.
Heart to heart.
I have a sister, ina da ƙanwa, uwan mu ɗaya uban mu ɗaya. Zan sata. Saboda ni yadda na ɗauki Kannywood kamar yadda kika ɗauki Facts News. Kin baro gida kin zo aiki ko? Kin yi man interview, kin gama, kin koma.
Sosai.
To haka na ɗauki Kannywood gaskiya. Na ɗauke shi matsayin career. Zan je in yi aiki na, idan na gama in koma gida. So ita ma idan aikin take nema, tana nema abin da zai kawo mata taro da sisi cikin jikata, ta zo, heart to heart.
Kin yi imani da Kannywood kenan?
Na yi imani da Kannywood, na yi imani Kannywood wuri ne da zaka je ka nemi kuɗi kamar yadda wani zai shirya ya tafi kasuwa ko ya je office, to haka ni ma na ɗauke shi.
Za ki ba da shawarar cewa idan tana Kannywood ɗin kuma ta ɗan haɗa da wani ɗan ƙaramin sana'a?
Ai yanzu mutane da yawa za ki ga ba abu guda suke yi ba.
Gaskiya.
Ke ma na san kina shayi.
Eh, ina shayi.
Anti Zizi mai shayin ɗan gaye.
Ina shayi.
To kin gani?
Occasionally.
Kai kina influencing. So kin ga duk kin hahaɗa.
Haka.
So in dai ki tana ganin kuɗin da za ta take samu Kannywood ya ishe ta wannan, lafiya lau, sai ta yi hamdala ta ci gaba da iya Kannywood. In ko tana ganin shi bai ishe ta ba, kamar ni kin ga ina har event planning ina yi. Ina abubuwa da yawa.
Na gani.
Ba ni nan ba ni can. Jack of all trade. In na je event planning, wallahi ba Nadiya kike gani ba, Misha kike gani.
A fujajen.
Wallahi baƙin glass nake sawa da face mask, sai event ɗina yayi kyau.
Mutane, ni ma ina ɗaya daga cikinsu. Muna ganin kamar duk wanda ya yi aiki a Kannywood, ba zan ce ba sa arziki ba, amma dai babu wani abin da za su gwada, ba wani abin nunawa a ciki. Wayanda za mu ce kamar sun Ba ma kuɗi ba ne, wanda kamar dai suna da stability, ba su da yawa.
Kamar sun yi kuɗi. To.
Daga mata har maza.
Eh, ba su da yawa kamar yadda kika ce. To ai kamar a kasuwa ne. Kina sai da abu iri ɗaya da wani colleague ɗinki. Za ki ga ke kin fi shi samun ci gaba, kin fi shi ɗaukaka da sauransu.
Haka ne.
So iri haka yake shi ma a Kannywood ɗin.
Artist ne, Mr. A artist ne, Mr. B artist ne. Mr. A yana samun endorsement, wato tallulluka. Kamfani suna ɗaukan shi a matsayin brand ambassador. Mr. B baya samu. Daga wannan tallan Mr. A yana iya samun 50 million a lokaci guda.
Sosai.
Yana iya samun 30, 20. Kai Mr. B ɗin nan kuma dukan ku fim ɗaya kuka yi, fim ɗin ku kusan ɗaya ne. Amma wannan abu ne na
Rashin endorsement ɗin shine zaunar da kai a wuri ɗaya.
Eh, kai baka samu irin sa'an da ɗayan yake da shi ba.
ɗayan ya samu ba.
To duk akwai irin wannan.
Yanzu wannan role ɗinki na Nadiya, yadda kika namiji ya rinka haka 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 da ke. Haka ake miki a rayuwa ma, ana kai ki ana baro ki?
Ai in kin lura, in Nadiya tana da son zuciya. Wannan son zuciyar nata ai daga baya Eh, daga baya dai ta tafi.
Tafiya ne fitar da muje.
Ta bar gidan da ta dawo hankalinta. Amma lokacin da son zuciya da hassadan yake cikin zuciyarta, a lokacin ne ta ci gaba ta riƙa biye mashi. Idan ya ce haka, ta yi haka. Saboda ba soyayya ya sanya take wannan abin ba, wannan hassadan da take da shi na Laila a zuciyarta shi yasa ta riƙa wannan abin, ta riƙa biye mashi. Dama zigi ne ya tadda hali. To amma bayan ta dawo senses ɗinta, ta ga eh, Lailan nan fa Laila ce. Me ta yi at the end? Rabuwa ma da shi ta yi.
Ke da Laila a real life kuna shiri?
Sosai.
Masha Allah. Ban ganki a show ɗinta ba.
Lokaci ne bai kira ba.
Lokaci ne bai kira ba. To jama'a, kun dai ji daga bakin Rabi'atu Suleiman Kurfi, Nadiya a shirin Manyan Mata, Zinariya a shirin Allurar Cikin Ruwa. A nan za mu dasa aya cikin shirin namu na Zo Mu Zauna, sai kuma wani makon idan Allah mai kowa mai komai ya kai mu. Ziya'atul Haq Usman Tahir ke ce da ku, Assalamu alaikum.